Ga wanda suke fama da matsalan saurin kawowa, musamman maza wanda suna da aure to amma kuma suna fama da matsala na yawan kawowa da wuri, to suna iya amfani da wannan haɗin. Yanda ake yi shine ana samun habbatu sauda wadda ake ce mata black seed da Turanci, black seed wanda ake cewa habbatu sauda. Da Hausa kuma suna cewa baƙin algaru, habbatu sauda dai ake ce mata. To ana shayinta, idan namiji yana fama da wannan matsalan zai iya samun habbatu saudan shi sai yana shayinta ƙaramin cokali, zai iya sha sau biyu, zai iya sha sau ɗaya a rana. Misali in sau biyu zai sha, ya sha da safe bayan ya ci abinci, da daddare ma bayan ya ci abinci ya sha shayin habbatu sauda, ko ya samu ruwan zafi ya zuba habbatu sauda, in yana da zuma ya ɗan samu zuma ya sha. To in Allah ya yarda in dai mutum yana shan shayin habbatu sauda zai samu waraka daga matsalan saurin kawowa. In dai dalilin ba wai wasu matsaloli bane ba kamar na infection ko na wasu dalilai, to in Allah ya yarda mutum yana shayin habbatu sauda zai samu waraka. Musamman dama ita habbatu sauda tana da tarihi wajen magance matsaloli daban-daban, musamman manya da ƙananan matsaloli. To idan mutum yana amfani da ita yana samun waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba.